Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu bibiyan mu a wannan shiri na mai taken Mihrabul Qur'an, idan ba a mance ba, kafin mu je hutu na rabin lokaci mun yi bayanin ayoyin da muka karanta a yau a dunkule. Muka ce insha Allah ta'ala bayan mun dawo za mu karasa bayanin hukunce-hukuncen su ta ɓangaren tajwidi da bambancin riwayoyin guda biyu. Allah yake cewa wa ila Madiyana. Madiyan wannan kalkala ce as-sughra, wannan muka yi bayani a kanta cewa wasu malamai suna ganin da inda kalkala ta zo za a karkatar da ita zuwa ga fatha, wato sai mutum ya ce madayana. Wasu suna ganin kalkala da inda ta zo ana fuskantar da ita gwargwadon harafin da ya rigaye ta. Idan harafin da ya rigaye ta mai damma ne, ta karkata zuwa ga damma. Misalin quludu Allah, quludu, sai mutum ya ce quludu Allah, awidi'ur Rahman a riwaya ta Hafs. Haka iqtarabat as-sa'a. Wannan ra'ayi na biyu kenan. Ra'ayi na uku wanda shine jamhurin malamai suka tafi, ba za ta karkata ba ko ina, ba za ta karkata ba ko ina, shine za ta ɗan dukan harafi kawai za a yi, wato kada a karkatar da ita ga wani ɓangare, kawai dai harafin a ɗan da ke shi a ɗan taɓa shi, wato sai a ce wa ila madayana akhahum shu'aiba. Wanda muka ce ra'ayin nan na ƙarshe shine abin da mutaqaddimuna suka rinjaye na tajwidi. Wato idan muka ɗau wanda suka fara rubutu a ilimin tajwidi kamar yadda muka sha bayani, shine al-Imamu al-Khaqani, shine wanda ya fara rubutu akan ilimin tajwidi yanda malamai suke rinjayarwa, da wanda suka zo bayan sa irin su Makki bin Abi Talib da su Ash-Shatibi da su Ibn al-Jazari da su Abu Amr ad-Dani da su al-Imamu Sakhawi, al-Imamu Tibi da dai sauransu, da su irin su Sarsabi da Shafi da sauransu. To waɗannan ba su da wannan rabe-raben kalkalolin a ce kalkala za ta karkata zuwa ga fataha ko kuma zuwa ga harafin da ya rigaye ta. Cewa kawai duk inda aka samu kalkala kawai a ɗan taɓa mafitan harafi, wanda kuma shine wasu daga cikin malaman ire-iren su Sheikh Ayman Suwaid suka rinjayar. Mun taɓa wannan bayanin. Faqala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhir. Anan Warsh yana karanta warjul yawmal akhir da naql. Mun yi bayanin naql shirin da ya gabata. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, a nan Warsh yana da an-naql shi ma. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, Hafs yana tahqiqi. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Fakadhabuhu fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Anan Warsh yana karanta wannan kalma da yamala karama, fi darihim, fi darihim jathimin. Wa adan wa thamudan wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Kalmar Thamud a wajen Warshu fatataini ne, wa adan wa thamudan wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Shi kuma Hafs yana karantawa ne da fatha ɗaya, wato wa adan wa thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Wannan khilaf ɗin shine wasu malamai suke kiransa farshul huruf, malaman alqur'ani, alqira'at. Mun yi bayani a ɓangaren qira'at, muna da abin da ake kira al-usul, usul al-qira'at, sai farshul qira'at. Idan aka ce usul, su ne ƙa'idodi muttarida, wanda idan mutum ya san su da inda ya samu kaman wannan kalmar haka zai karanta. Ƙa'ida ce, qawaid muttarida, ƙa'idodi wanda ba sa canzawa. Amma farshul huruf su kuma saɓani ne na kalmomi, fataha, damma, kasra, wannan damir, wannan ya karanta da ta, wannan ya karanta da ya, wannan ya karanta da ghaiba, wannan ya karanta da khitab, ko kuma wannan ya ƙara harafi, wannan ya cire harafi, ire-iren wasari'u, wasu ce sari'u, irin su Imamu Nafi, da ire-iren su man yatawalla fa inna Allah hal ghaniyyul hamid, annafi wa Ibn Amir ash-Shami fa inna Allah hal ghaniyyul hamid, a sauran jamhurul qurra fa inna Allah huwal ghaniyyul hamid. Waɗannan su ake kira farshul huruf. Kuma ɓangaren tafsiri suna da muhimmanci. Bai duk malaman da suka yi rubutu akan ulumul Qur'an tun daga mutaqaddimun har wanda suka zo baya baya, ire-iren su al-Imam Zarkashi a Burhan, Itqan da dai wanda suka rigaye su, duk sun yi isharar muhimmancin wannan ilimi, irin su Dhahhak da su Al-Hasan al-Basri da su Rajraji da dai sauransu, wanda suka yi rubutu a ulumul Qur'an, da suka ta da Ibn Da'amat as-Sadusi. Wannan suna cikin awa'il man katabu fi ɓangare na ulumul Qur'an. Su tun tabi'an nan har da su Hasan al-Basri. Sai dai za ga su lokacin su a wasu abin nan suna ɗaukan maudu'i ɗaya su yi rubutu a kai, kamar asbabun nuzul haka, wanda wasu karatuttukan mu na ulumul Qur'an duka mun yi ishara, wato wanda suka fara rubutu su kuma ɓangaren ulumul Qur'an su wane ne, tun daga sahabbai da ya aka yi ulumul Qur'an aka same shi tun daga lokacin annabi har lokacin tabi'ai da atba'u tabi'in da suka zo bayan su. Duka mun yi wannan cikakken bayani a wasu karatuttuka namu na ulumul Qur'an, musamman ire-iren su karatunmu na usulul tafsir na Sheikh Salih Al-Uthaymin da suna mabahith fi ulumul Qur'an na Manna'ul Qattan. Duka mun yi isharan waɗannan mas'aloli da dai sauran karatuttuka na ɓangaren ulumul Qur'an. To saboda haka wa'adan wannan shi ake kira farshul huruf. Kuma shi yasa su wanda suka yi rubutu akan ulumul Qur'an suka ce dukkan wanda zai fassara alqur'ani a dole sai ya karanta ilimin alqira'at. A gaskiya dole sai ya yi mai ya san ilimin qira'a, saboda kowane saɓani da aka samu a ɓangaren farsh na qira'at to akwai ma'anan da yake badawa. Ba wai haka kara zube kawai Allah ya zubo su ba ya ce kawai ku dinga karantawa haka. A'a, bayan karantawa akwai saƙo da Allah yake so ya isan ma wannan al'umma, kuma ya nuna ma wannan al'umma cewa alƙur'ani wato mu'jiza ne, gagara farau ne, magana ne na Allah wanda mu'jizozinsa ba su da iyaka. An gane ko? Kowane saɓani akwai ma'anan da yake ba da a ɓangaren tafsiri, kuma akwai saƙon da Allah yake so ya isan ma wannan al'umma ta yadda za su yi amfani da wannan saƙon a cikin rayuwarsu ta yau da kullum. Ina fata ana tare da ni. To amma da dama yanzu zaka ga mutane ba sa ba waɗannan ƙa'idodin kulawa. Za ga kowa kawai azumi na zuwa mufassir ne, mai tafsiri ne. An gane, da wanda ma ƙila bai da alaƙa da ɓangaren alƙur'anin da ilmomin da ke da alaƙa da shi, amma dai ana azumi na zuwa za ka ga ya kinkimo tafsiri na Sa'adi ko Jalalaini ko wani abu ya sa kawai a yi ta abin nan, shi ma dai sai an ji sautinsa yana tashi cewa mufassir ne. To wannan da yana cikin gaskiya ababe marasa kyau wanda ya gamata a dinga ƙoƙarin tantance suwaye ma ya gamata su fassara littafin Allah, saboda littafin Allah ba a mai hawan ƙawara ko a mai kankan ba, saboda duk abin da ka faɗa ka fassara kamar haka Allah yake nufi kenan. To ga ranar tashin alkiyama idan ba a yi hattara ba sai Allah ya kama mutum. Kamar fatawa ne ya sa su Ibn al-Qayyim suka rubuta ire-iren su littafin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, ga duk wanda zai yi fatawa wane ne shi masu yin signature a madalin wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ma'ana I'lamul Muwaqqi'in, wato ga hatsarin da ke cikin yin fatawa ba tare da ilimi, su san abubuwan da yake wajaba a kansu. Har a sahabbai ma za ka ga ba kowa yake wato yawaita yin fatawoyi ba ilimi. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil wa kanu mustabsirin. A darussan da suka gabata mun yi bayanai akan siffofi na haruffa waɗanda suke da kishiyoyi da kishiyoyinsu, sannan muka yi bayani akan siffofi da ba su da kishiyoyi. Muka fara bayani, muka ce insha Allah ta'ala idan muka zo yau za mu ci gaba da bayanin siffofi wanda ba su da kishiyoyi. A yau za mu yi bayanin al-inhiraf, sifa na al-inhiraf, wanda Ibn al-Jazari ya ce wal inhirafu sahiha fil lami wa ra wa bi takririn ju'il. Idan aka ce sifa na al-inhiraf shine wato wanda take samun harufa guda biyu, lamun da ra'un. Wato shine yayin da za a faɗi waɗannan harufa ana so mutum wato a sautin bakinsa ya kasance ya game dukkan gefen harshensa inda harufan suke fita. Kamar lamun, lokacin da muka yi bayanin makharijul huruf, mafitan harufa, mun yi bayanin cewa lamun tana fita ne daga hafatul lisan, wato gefen harshe nan har zuwa wajen saman sana, nan ne mafitan lamu. Adanahu ta ƙasa ƙasansa haka.
Ra'un kuma tana fita daga gefen harshe kusa da mafitar lamu, amma tare da me? Wato saman harshe, kamar a ce wannan ne harshen. To saboda haka wajen fidda waɗannan harufa dole ne sauti zai biyo tun daga nan ya game nan. Wannan shi ake kira al-inhiraf. Saɓanin wanda suke ɗaukan wai inhiraf zaka lankwasar da harshen ka ne. Wani ka zo faɗan lamun sai ka juya harshen ka, ko ra'un sai ka juya harshen ka, tunda an ce inhiraf karkata. Ba abin da ake nufi ba kenan. Ana nufin karkata ne, amma me? Wato na sauti ya game, ya karkata ya game duk inda wannan harafin yake fita. Kuma wannan shine abin da malamai suka rinjayar. Hatta Shek Ayman Suwaid da muke ishara yana cikin muhaqqiqai na wannan zamani na ɓangaren ilimin tajwidi da Alqur'ani gabaki ɗaya. Kusan duk waɗannan mutum ɗin Qur'ani ya musu da ilmin rasm, ya musu tahqiqat, tun daga su Shatibiyya, Durra Tayyiba, su Mawrid Zam'an, su Mi Aqidatu Tara da dama da duka yayi, banda littafai wanda ya tahqiqat ɗan su ya rubuta su ɓangaren Alqur'ani mai girma. Haka ɓangaren tajwidi, banda wanda ya wallafa duka manzumat ɗin na mafi yawanci yayi sharhin su, su Jazariyan nan da su Salsabilu Shafi, manzumat Salsabilu da dai sauran dai mutum na tajwidi. Saboda haka duk abin da suka rinjayar kenan. Ba wani kai cewa lamun ko ra sai ka karkatar da harshen ka ba, tunda an ce suna da sifa na me? Na inhiraf. To kaga wannan wahala ne. Ta ya za a yi ka dinga markwaɗa harshen ka ta ciki sai ka wai juya shi haka? Abin da ake nufi, sautin ake so ya game ina gefen harshe, duk inda ya kasance yana da alaka da mafitan wannan harafin. Shine al-inhiraf sihiha fil lami war ra wa bi takririn ju'il. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Insha Allah idan Allah kai mu shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.